Idan kika yi amfani da wannan haɗin, zai cire miki dandruff da duk wani abu da yake da dangantaka da dandruff. Amma fa kafin ki yi amfani da shi, matso ki ji abubuwan da ya kamata ki sani game da shi wannan haɗin na musamman. Yana busar da kai. Idan kin yi amfani da shi kin ɗauraye, ki yi amfani da conditioner a kanki. Ba ko da yaushe ake amfani da wannan haɗin ba. Aƙalla dai zan ce ki amfani da shi sau uku a shekara saboda ƙarfinsa. Idan kika tashi amfani da shi, ki sa shi a fatar kanki ne ba jikin gashinki ba. Shi wannan haɗi da kika gani abu biyu ne a ciki, da apple cider vinegar wato khaltufa da kuma baking soda. Idan kika haɗa wannan apple cider vinegar da baking soda a cikin ruwa, zai baki wani kalar gishiri ne. In baki da shi, kika yi amfani da ƙaramin cokali na gishiri guda biyu a cikin kofi ɗaya na ruwa, shi ma ya wadatar. Da apple cider vinegar da baking soda kawai haɗin gishiri ne. Ci gaba da kallon wannan bidiyon har ƙarshe da zan faɗa miki yadda za ki amfani da wannan haɗin dalla-dalla. Idan bidiyon nan ya miki daɗi, ki commenting da wannan emojin.
Bayan na gama haɗin, sai na juye shi a cikin spray bottle, sai na fara fesawa a kan scalp. So idan kina son irin wannan spray bottle ɗin, linkin yana description. Na tabbatar ko ina ya shiga. Na yi amfani da kuma scalp massager. Shi ma idan kina son wannan scalp massager, ki comment ko kuma ki danna link ɗin da yake description. Zan bi shi ko ina da ko ina. Akwai wani scalp massager, ga hotonsa nan, in kina da irin shi, shi ma ya wadatar. Ki manta ki danna subscribe.
Yadda za ki yi amfani da shi shine, idan kika yi amfani da ruwan gishirinki ko ruwan apple cider vinegar da baking sodan ki, bayan kin ɗauraye shi, to sai ki sa shampoo ɗinki ki wanke kanki, sai ki zo ki amfani da conditioner ki saboda yayi maganin bushewan kai da shi wannan haɗin yake sawa. Ki kalli wannan bidiyon idan kina son sanin wasu abubuwa da za su miki maganin dandruff ko wasu abubuwa masu kama da shi.